Akan cewa lalle muna da goyon bayan shugabanni a duk inda muka tsugunna muka aza wani alkhairi. Muna addu'a Allah ya ƙara mana rayuwarsu albarka. Kuma wannan ke nuna cewa abin da suka ɗora mu akan shi kuma suka tarbiyyantar da mu akan shi, insha Allah ta'ala muna akai. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayuwar waɗannan bayin Allah albarka, kuma ya ƙara musu tsayin rayuwa da kuma dukiya, domin sai da dukiya ake ci gaba da da'awa.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira babban bakonmu na wannan dare mai albarka. Duk da yake Professor bai taɓa isowa wannan markaz namu mai albarka ba. Wannan shine Markaz Al'aman, wanda matasa suka asasa, ɗaliban ilimi, tun wannan unguwar ba ta kai wannan matakin ba, domin kira da kuma jan hankali zuwa ga matasa da iyaye domin a fahimci abin da yake addini. Kuma haka har iya yanzu Allah ya samu wannan wuri albarka, kuma ana ci gaba da fafatawa insha Allah ta'ala hatta ya'tiyal yaqin. Bayan haka akwai makaranta ta Alkitabu wa Sunna, makaranta mai suna Alkitabu wa Sunna da ke wannan wuri mai albarka, wanda ana karatu safe da rana da yamma, har ma dare bayan sallar magariba zuwa isha ana karantar da bayin Allah a wannan markazi mai albarka. Muna addu'a Allah ya karɓa mana kuma ya ƙara mana ikhlasi a cikinsa.
Amin.
Bayan haka kuma wannan wuri da ake gani, ina ɗan ta'arifi ne game da shugabanninmu suke zaune. Bawan Allah da gina mana wannan wuri, Sheikh Alhaji Haruna Babu Makka, ƙane ga marigayi Alhaji Babu Makka, Allah ya ji kansa ya masa gafara.
Amin.
Wanda shi ne gina mana wannan makaranta da wannan masallaci tare da haɗin gwiwa ƴan uwa makwabta masu albarka, wanda duk abin da ya taso na wannan wuri in ne za su sani za su kama a yi tare kuma a samu a ci nasara cikin al'amuran. Da sauran ƴan uwa wanda suke tare da mu, makwabta masu albarka, ko da za mu wannan taron, ko da ruwa da sauri ya ce gashi ko galas ko abin da ke kama da haka. Muna addu'a Allah ya saka ma wannan majalisi na mai albarka da alkhairi, musamman ƴan uwa da suke zagaye da mu. Da haka mai wa'azinmu na gaba shine a Sheikh Professor Sabiu Musa, wanda sananne ne, ba wai in ka ga baka san malam ba kawai ba ce ma jahili, amma dai ba ka yin karatu. In dai kana karatu ko kana zuwa majalisa na ilimi ko kana halartar wurare, to ka san Professor. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Kuma ga shi ko baka kuma zuwa makaranta.
Na'am.
Malam zai mana karatu insha Allah ta'ala, tare da shi akwai Al-Hafiz Abubakar Ali. Alaramma, bismillah. Irin insha Allah ta'ala.
To, ashe sai yayi zarma, sai yayi Sai yayi zarma.
wazo da gine. Nga ti Sheikh Professor Sabiu Musa, Alaramma Abubakar Ali.
inga nda
Alfaga a ga waazu se insha Allah ta'ala hausi ciina ra, insha Allah.
Muna tahi.
Alaramma, bismillah.
Bismillah. Ina ga don na malam ne, sai ya zo sai a samu.
أعوذ بالله. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا. تمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب أبناءكم نساءكم وفي ذلكم عظيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه وعلى آله وصحبه أجمعين. مركز mai albarka, Markaz Al'aman, don jin magana Allah da magana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode ma shugabanni na wannan tafiya wanda suka tsara wannan haɗuwa. Allah ya saka masu da alkhairi. Muna gode ma shugaba na Alkitabu wa Sunna wanda ya matse lokaci ya karrama mu da shigowa wannan wuri wanda yake mai albarka, da dukkan lattijawa wanda suka baro ayyukansu suka zo don jin magana Allah da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran jama'a wanda suka zo su saurara, su ma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yan agaji wanda ke yi ta kai da kawo, su ma Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ya sanya ayyukansu fi mizani hasanatihim yawmal qiyamah.
Amin.
Mawdu'i wanda zan yi bayani akan shi cikin mafi mahimmancin abin da ya kamata a ce an yi bayani akan shi shine Kulawa da ‘ya'ya wajen haɗa masu karatu na Alƙur'ani tare da karatu na école wanda suke yi. Wannan maudu'i ne wanda ya kamata a ce uwaye sun mai da hankali wajen jin me ya kamata a cikin shi. Wannan Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta shi da cewa karim ne. Innahu
إنه لقرآن كريم.
Fi kitabin
في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innahu, lalle tabbas ci, laƙur'anun karim, Alƙur'ani ne wanda yake mai daraja. Fi kitabin maknun, yana cikin wani littafi wanda yake abin kiyayewa, shine Lauhul Mahfuz. Yana cikin wani littafi ko allo wanda yake almaknun, abin kiyayewa, wanda la yamassuhu illa almutahharun, ba waɗanda ke shafan shi wannan littafi, shi da Lauhul Mahfuz, illa almutahharun, sai dai waɗanda Allah ya tsarkake, su ne mala'iku. Alƙur'ani karim ne, mai daraja ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki bai haɗa wani abu da Alƙur'ani sai abin da yake mai daraja ne. Allah da zai saukar da Alƙur'anin nan, sai da ya nemi wanda ya fi daraja daga cikin manzanni, daga cikin mala'iku, sannan ya wakilta shi na ya saukar da Alƙur'anin nan, shi ne Jibrilu alaihi salam. Allah Maɗaukakin Sarki wani lokaci zai dangana ƙur'anin ma zuwa Jibril, ya ce innahu laƙaulu rasulin karim.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi Alƙur'anin nan laƙaulu rasulin karim, magana ce wadda ta zo daga Allah, ta biyo ta harshe na mala'ika wanda yake mai daraja. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin, wanda yake mai ƙarfi, inda dhil arshi makin, wanda yake yana da daraja a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Muta'in, abin yi ma biyayya ne, samma, a can, amin, kuma shi amintacce ne na wahayi. Jibrilu kenan, cikin mala'iku shi ne gaba. Da Allah ya tashi saukar da Alƙur'anin nan, sai ya nemi cikin lokuta, lokaci wanda ya fi kowane daraja daga cikin watanni, shine Ramadan, sai ya saukar da shi a cikin watan Ramadan. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wata na Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, wanda aka sabkar da alqur'ani a cikin shi, wanda shi alqur'anin ne hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma bayani ne na shiriya, wal furqan, kuma ƙur'ani shi mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Wata wanda ya fi kowane daraja a cikin shi aka saukar da alƙur'ani. Sannan cikin watan ma sai da aka nemi dare wanda ya fi kowane daraja aka saukar da alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatin.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Allah ya ce inna anzalnahu, mu muka sabkar da shi alƙur'anin nan, fi lailatin mubaraka, cikin wani dare wanda Allah ya sa mashi albarka, wanda a wata surar Allah ya ambace shi da Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر.
Allah ya ce inna anzalnahu, mu muka sabkar da shi. Kadiba farkon sura ne, alƙur'ani labarin shi bai riga ya gabata ba, balle in aka ce mun sabkar da shi ya zama na ya riga an ambace shi baya. A'a, alƙur'ani sananne ne, bai buƙatar sai ya gabata, kaman ba wani abin da ake firar shi ko labarin shi sai alƙur'anin nan. Don haka Allah ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Kenan ka san me ake cewa fi lailatul qadri, cikin dare wanda yake mai daraja, ko dare wanda ake kadarta al'amurra na mutane, wanda wannan dare Allah maɗaukakin sarki ya nuna cewa khairun min alfi shahr. Shi wannan dare guda ɗaya kaɗai ya fi dare 1000. Da za a ce za ka iya bauta ma Allah a cikin wannan daren, za a rubuta maka bauta ta Allah, lada ta bautan Allah ta shekara 80 da wani abu, dare guda kaɗai. Ta Allah zai saukar da alkur'ani cikin wannan daren ya saukar da shi. Sannan wanda za a saukar ma alkur'anin nan, akwai littattafai wanda Allah ya saukar da su ga annabawa. Annabin Allah Musa alaihi salam an saukar mashi da at-taura. Annabin Allah Dawud an saukar mashi az-zabur. Annabin Allah Ibrahim an saukar mashi da suhuf. Annabin Allah Isa an saukar mashi da injil. Da Allah ya tashi sabkar da alkur'ani sai ya dibi cikin annabawa kuma wanda shine shugaba, wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhr. Ni ne shugaba na 'yan adam ranar tashin alkiyama, ba wai alfahari nake ba, haka yake. To Allah madaukakin sarki shi ya sabkan ma wannan alqur'ani. Inna anzalna alayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Allah ya ce mu muka saukan maka alqur'anin nan da gaskiya dan ka yi ma mutane hukunci da abin da Allah maɗaukakin sarki ya nuna maka. To kuma a cikin al'umma wanda ya fi kowane daraja shine wanda ya fi kowa karɓar wannan alƙur'ani.
Gwargwadon darajarka, gwargwadon karɓarka da Alƙur'ani. Ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya fi daraja a cikinsu shine wanda yake ya ɗauki Alƙur'ani ko wanda ya fi Alƙur'ani. In sallah za a zo yi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ya ummun nasa aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai shiga gaba ya yi ma mutane karatu shine wanda ya fi har da ce Alƙur'ani daga cikinsu, ya fi iya karatu daga cikinsu. Kai ya kai lokacin da za a yaƙi a kashe mutane da yawa, wanda ana sa adadin mutane a cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tambaya wane ne ya fi haddace Alƙur'ani daga cikin waɗanda za a sawa cikin kabari. Sai Annabi ya sa shi gaba. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Fiyayyanku shine wanda ya koyi Alƙur'ani ya karantar da Alƙur'anin nan. Don haka ba wata daraja wadda ɗan adam zai samu a wannan duniya wadda ya kai ya karɓi Alƙur'ani. In Allah ya sa ka samu kayi kana da yarinta, fa biha wa ni'ma. In baka yi kana da yarinta ba, to ita ƙoƙari ko da girmanka ka rinka ɗauka ko kaɗan kaɗan ne don ka samu daraja wadda ake samu. In hakan ya gagara, to ɗauki ‘ya'yanka ka yalwata masu dukkan abin da ya kamata ka yalwata masu don su ɗauki Alƙur'ani. Lokacin da za ka zuwa ranar tashin alƙiyama, za ka sha bamban da mutane. Malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala. Lokacin da mahaifina makaranci na Alƙur'ani zai zo ranar tashin alkiyama, ya sha kayan da ke ga jikin shi sun sha bamban da sauran kayan mutane. Kaya wanda yake sanye da su ranar tashin alkiyama sun sha bamban da sauran kayan da mutane suke sanye da su. Shi kan shi mamaki, ya tambaya ta kaka aka yi haka, a nuna mashi cewa da karɓar Alƙur'ani da ɗanka ya yi. To don haka Alƙur'ani abu ne wanda ya kamata a ce an fuskantar da hankali zuwa gare shi. Makarantar da ake karantar da Alƙur'ani ya kamata a ba ta muhimmanci wanda ta cancanta. Gina makarantar da yanayi wanda zai sa shi wanda ya shigo zai yi karatun ya rinka samun nishaɗi. Ba a bar makaranta ta Alƙur'ani a banzace ba, mutum ya shigo yana tsantsanin inda zai zauna. Yara lokacin da suke ƙanƙana suna iya ɗaukar Alƙur'ani su zo su zauna, in ƙasa ya kamata su zauna za su zauna. Amma suna wayo, maza ne ko mata, sai su bar zuwa, saboda inda za su zannawa wuri ne wanda yake ko dai ya ɓata kayansu, ko kuma ya zama na wuri ne wanda zana ce, suna ma ƙyama a gane su a wannan wuri. Bai kamata a ce littafin Allah ba a rinka ajiye shi ire-iren waɗannan wurare. Ya kamata a ce da in aka ga ginin da ya fi kowane kyau, ya zama da shi ne wurin da za a koyi Alƙur'ani. To don haka Alƙur'anin nan yana buƙatar kula ta wurare daban-daban. Shi mai karantar da Alƙur'anin Ya kamata a bashi kula. Shi mai karatun Alƙur'anin daga cikin yara ya kamata a bashi kula ta daban. Mai karatun Alƙur'ani daga cikin 'ya'ya ya kamata a karrama shi, don Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama shi. Amma ya zama na yaro lokacin da zai je école, kayan da zai sa na daban ne, kuɗin da za a bashi na daban ne. Amma in aka ce makaranta zai je, to kaya waɗanda suke koma baya shi ake sa ma yaro ya je makaranta da su. Kuɗi ma wanda za a bashi, za a bashi kuɗi wanda ba su kai suka kawo ba, ai makaranta ce. Subhanallah. Irin wannan makaranta wadda za a koya ma yaro Alƙur'ani, a koya ma yaro tarbiyya ta musulunci, a koya ma yaro hadithai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a koya ma yaro zikiri. To in duniya kake nema, kai mai neman duniya, irin wannan makarantun shi ke sa yaronka ya tashi cikin sa'ida tun yana ƙarami, saboda an haɗa shi da Allah tun yana yaro. Yaro kuma yana tashi da abin da aka horar da shi ne yana ƙarami. Sa shi irin wannan makarantu shi zai sa ya zamo ya san Allah, ya san ta kamata, ya san ƙaƙa zai fuskanci wannan duniya wadda ta shiga cikin ruɗu. Lokacin da al'amura za su jagulewa, lokacin da wani abu zai tsoratar da shi, lokacin da wani abu zai tada mashi da hankali, ya san ina zai fuskanta. Wannan makarantu su ne ke sanar da yaronka ina zai fuskanta cikin wannan rayuwa wadda take cikin rugumuci. Wannan makaranta, kamar yadda na faɗa, ita za ta sa yaronka ya san me zai yi a cikin rayuwa, saboda an koya mashi at-tawjihatin nabawiyya, abin da zai sa yaronka ya zama managarci. Nan za a koya mashi al'ata, badawa. Nan za a koya mashi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi, tare da ƙarancin shi da gajartar shi, shi zai sa da a ce mutane suna aiki da shi, wannan ya yi aiki da shi, wancan ya yi aiki da shi, wancan ma ya yi aiki da shi, da cikin al'umma ba a samu cikas ba cikin zamantakewa. Abin da kake so a maka, ima waninka. Abin da kake so ka a maka, kakkama waninka. Kana son a kyautata ma, kyautata ma wani. Kana son ka a munana ma, kakka munana ma wani. Kana son a sakan ma fuska, sakan ma wani fuska. Kana son ka a ɗaure maka fuska, kakka ɗaure ma wani fuska. Ba ka son a cuce ka, kakka cuci wani. Ba ka son a hana ka, kakka hana wani. Wannan abin da hadithi ke karantar da mu kenan. Duk abin da kake so ga kanka, so shi ga ɗan uwanka. In aka reni al'umma akan irin wannan, to sai ya zama na kowa ya rayu a cikin sa'ida. Ɗaya ne fa daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wanda ake koya shi a ire-iren wannan wurare. Sannan in aka zo wajen fannin zikiri, zikiri bai barin ɗan adam. In za ka kwanta, akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ga abin da za ka faɗa kamun ka kwanta. Kai farkawa in ka yi, akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka faɗa, in ka faɗa Allah maɗaukakin sarki in ka roƙe shi a wannan lokacin zai amsa maka. Diba, ka zo kwantawa, ga abin da za ka faɗa. Juyawa in kai daga bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka ga abin da za ka faɗa. Sannan in ka tashi, tashi na gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka ga abin da za ka faɗa. In ka tunkari inda za ka biyan buƙatarka, makewaya kenan, Annabi ya faɗa maka bakin ƙofa me za ka faɗa. Lokacin da za ka neman cire kaya daga jikinka, Annabi ya faɗa maka me za ka faɗa. Lokacin da za ka fitowa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa maka me za ka faɗa. In arwala za ka yi, Annabi ya faɗa maka me za ka faɗa. In ka ƙare, Annabi ya faɗa maka me za ka faɗa. In za ka ci abinci, Annabi ya faɗa maka me za ka faɗa. In ka ƙare, Annabi ya faɗa maka me za ka faɗa. In ka tashi za ka fita daga gida, Annabi ya faɗi abin da ya kamata a ce ka faɗa don ya zamo kariya gare ka. Shin akwai wani abu wanda ke bibiyar rayuwa ta ɗan adam kamar addinin Musulunci? To wannan shine abin da irin wannan makarantu za su koya ma ɗanka, ƙari akan Alƙur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wannan rayuwa da muke gani, bayan da za a yi ta ɗan adam daɗi in ba ya haɗa kanshi da Allah ba, in ba ya yi riƙo da wannan addini ba. In ba haka ba, in karatun ƙasashe ya yi na duniya, to haka zai zo ya yi karatun, in Allah ya sa ya ƙare kenan. Zai yi karatun amma bai san Allah ba. Zai iya samun matsayi amma bai san Allah ba. Ko ga matsayin, ga kuɗin, ga rayuwa ta daidaitu gare shi a gani na mutane, wallahi hankalin shi ba kwance yake ba a cikin zuciyar shi. Dan Allah madaukakin sarki ya ce, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiriyata, to wannan ba zai bata ba kuma ba zai tsiyata a wannan duniya ba. Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah madaukakin sarki ya ce, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiriyata, bayan da za a yi ya bata, bayan da za a yi kuma ya tsiyata a wannan duniya. Wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauce ma shari'a ta, inji Allah, fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da kuncin rayuwa. Ko da ka ga alamar yalwa tare da shi, in dai ya riga ya bar Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa wadda take tana da kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma Allah ya ce za mu tada shi ranar tashin alkiyama yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. To dan haka ba gata wanda za ka ma yaranka sai ka haɗa shi da Allah. Ba mu daga cikin waɗanda ke da'awa na cewa ekol ɗin banza, karatu na duniya ɗin banza, bar shi ya zo ya yi karatu na addini.
Ko da bai san komi ba ga al'amura na duniyar shi, kai ka biya saboda zai tsira a lahira. To ai ko Alƙur'ani ba da haka ya zo ba, cewa yi wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gida na lahira, shine gaba, dan shine mai dawwama. Wannan gida na duniya ɗan kaɗan ne, ɗan rayuwa ce kaɗan, wanda Annabi ya ce rayuwa ta al'umma ta ko dai shekara 60 ko 70, kaɗan ne daga cikin mutane wanda suka ƙetare haka. Kenan Allah ya ce ka nemi lahirarka, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kakka manta da rabanka na duniya. Alqur'ani lokacin da ya yabi ilimi na addini, haka ya yabi ilimi na duniya. Annabin Allah Ibrahim, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi fahimtar addini. Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu. Kamun lokacin da ake magana, Allah ya ce ai mun riga mun ba Annabi Ibrahima shirye shi tintini, wa kunna bihi alimin, muna sane da hali na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi jayayya da mutanen shi. Lokacin da yake son ya sanar da su Allah, ya rinka bin matakai matakai yadda zai nuna masu wane ne Allah. Shin wannan ɗan abun mai haske shi ne Allah? Sai ya zo ya ɓace. Shin wannan da nake gani ga yadda haske mai girma ne, shi ne Allah? Sai ya zo ya bar wurin. A ƙarshe dai ya nuna masu cewa dukkan waɗannan ababe ba su cancanci su zamo Allah ba. Shi ne falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. قال وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا. A ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wannan hujjojinmu kenan wanda muka ba annabin Allah Ibrahim akan mutanen shi don ya tabbatar musu abin da suke bauta mawa aikin banza ne. Sai Allah ya kawo yabo a nan. Ilimi ne na addini Allah ya bashi wanda zai iya aje ma mutane hujja su san wane ne za su bauta mawa. Sai Allah ya ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Muna ɗaukaka darajar wanda muka so. Kaji ilimi na addini kenan. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Yusuf ababe daban-daban na daga al'amura na duniya wanda Ɗaya daga cikin ababen da ya sanar da shi shine tattalin arziki, wanda a ƙarshe Yusuf alaihi salam yana cewa ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, ku sanya ni akan taska ta ƙasa, dukiya ta ƙasa, inni hafizun alim, ni zan kiyaye wannan dukiya ba za ta salwanta ba, kuma alimun, ina da ilimi. Kaga wannan kiyaye dukiya ta ƙasa, wannan abu ne wanda yake ya shafi tattalin arziki. A ƙarshe da Allah maɗaukakin sarki zai cike sai ce narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. La, kamun haka, yanda Yusuf alaihi salam yayi dubara wajen kame ɗan uwan shi. Yusuf ya daɗe da aka kai shi rijiya aka jefar, aka je aka saida shi, har Allah ya yi ƙadarar shi ya kai shi ne ɗaya daga cikin waɗanda suke shugabanni a Misra. Sai da ya kai ya zama shugaba a Misra ma gaba ɗaya. To lokacin da ‘yan uwan shi suka zo suna neman taimako na daban, Yusuf alaihi salam ya so ya riƙe ɗan uwan shi a wajen shi. Bayan ya auna musu abin aunawa, sai ya ɗauki ma'auni ya sa cikin kayan ɗan uwan shi, saboda yana son ya riƙe shi. Kuma aka zo aka ce sun ɗauki kaya, me aka ɗauka? An ɗauki ma'auni. To mu dai ba mu zo mu yi ɓanna a ban ƙasa ba, ‘yan uwan Yusuf kenan alaihi salam. Ku zo ku bincika. Da aka zo bincike sai suka fara da wasu sauran kayayyakin kamun su zo ga kayan ɗan uwan shi wanda yake son ya tsaida. A ƙarshe sai suka tike da bincike kayan wannan yaro wanda yake son ya ɗauka, sai ga wannan ma'auni a ciki. Shari'a ta wannan lokacin sai a riƙe shi. Ko kuma yanda Allah ya labarta cewa ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah, sai suka ce riƙe shi za a yi. Wannan dubara kenan wadda Allah madaukakin sarki ya ba Annabi Yusuf na yadda za ya zaunar da ɗan uwan shi tare da shi. Fa bada'a bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi thumma istakhrajaha bi wi'a'i akhihi kadhalika kidna li Yusuf ma kana liya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Yanda muka tsara Yusuf zai riƙe ɗan uwan shi nan, Allah ya ce dubara ce wanda muka shirya wa Yusufa ita. Bai iya karɓar ɗan uwan shi ya riƙe shi a shari'a ta wannan shugaba sai dai in Allah ya so. Amma ta hakan sai Yusuf alaihi salam ya iya riƙe ɗan uwan shi. Kaga wannan da ilimi na tattalin arziki wanda Allah ya ba Yusuf da dubara ta ya riƙe ɗan uwan shi, dukkan al'amura ne wannan na duniya. Su ma da Allah ya tashi yabo yanda ya yabi abin da ya ma Annabi Ibrahim alaihi salam na sanar da shi addini, sai ya yabi sanar da shi duniya da ya yi. Sai ya ce narfa'u darajatin man nasha, muna ɗaukaka darajojin wanda muka so, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ay alimun, babban masani, ana fasarta shi da cewa Allah fawqa dhi ilmin, yana saman dukkan wani mai ilimi. Wannan ya nuna maka addinin musulunci ya zo da yaban dukkan ilimma, sawa'an na duniya ne ko kuma na lahira. Don haka lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci ma al'ulama'u, Al'ulama jam'in menene? A al'ulama jam'u mada? Jam'i ne na me? Alim. Haka suka ce, haka na ji mutane suna cewa. To al'ulama jam'i ne na alim, ka faqih wa fuqaha wa safih wa sufaha. Haka alim, ulama. A wani siyaƙi ne Allah ya ambace su ulama? Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kaga an ambata ɗabi'a, yadda duwatsu suke da kala-kala na duwatsu, wanda masu bibiyan yawace-yawace a duniya suke ganin haka nan. Tare da haka sai Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai na zamani akwai wanda ke ɗauko siyaƙin aya sai su ce nan ana nufin waɗanda suka san ababe wanda suke sun shafi rayuwa, saboda ai siyaƙin yana nuna haka. To sai dai mafi rinjayen magana shine waɗanda ake sawa gaba su ne waɗanda suke masana Allah. Dan Allah maɗaukakin sarki ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. To in hakan haka, in haka ya kasance, dan haka kuskure wanda muke yi mu mabiyan wannan addini, wanda ya zo yake haɗa yabo na ilimi na addini da yabo na ilimi na duniya, to bai kamata ba mu rinƙa raba wannan da wancan. Da a ce ya kamata a ce a sa gaba, to ilimin addini shine gaba. To amma yanzu al'amura na mutane sai suka juyi abin. Ɗanka ba a ce ka bar shi haka kawai ya rayu bai san duniyar shi ba, bai san abin da ke gudana ba, ko ya rubuta ko ya karanta ko ya yi mu'amala bai gane komai. Ba a ce ka bar ɗanka haka ba. To amma kuma ba a ce ka tura shi ga wannan duniya ba, ka bar ma duniya shi. Zai iya ya yi karatu, in Allah ya yi ne fa ya samu duniyar zai samu. Saboda hatta yanda zai yi ya samu najahi cikin karatun da yake yi, ya samu ci gaba a cikin karatun shi. In ka ga ya ci gaba bai tare da Allah, to kasancewa da ka haɗa shi da Allah sai ya linka wannan ci gaban da yake cikin shi. Yaro ya zama ya san lokacin sallah ya tashi ya yi sallah, ya san ya roƙi Allah, ya san azkar wanda in jarabawa ya zo ta zo, ya san ya ce Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan. Allah ba wani abu wanda yake da sauƙi sai abin da Allah ka sa mashi sauƙin nan. Wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahlan. Allah kana sa abu mai wahala ya zamo sauƙi in ka so. Haka zai fuskanci jarabawa, yana faɗa wannan addu'an, yana roƙon Allah, yana cewa Allah ba wani abu mai sauƙi sai abin da ka sa mashi sauƙin. Allah abu mai wahala kana iya sawa ya zamo sauƙi in ka so. Gashi ya ɗaga hannu kamin ya fara rubutu. Allah kuma ya annabi ya ce inna rabbakum hayyun karim. Allah ubangijinku yana da kunya, yana da karamci.
Yastahyi min al'abdi, yana jin kunya bawa ya ɗaga hannun shi zuwa gare shi ya roƙe shi, sannan Allah ya maido hannuwan nan ba tare da ya bashi abin da ya roƙa ba. Shin yaron da aka koya ma wannan addu'a a ire-iren wannan makarantu, kana tsammanin in zai zo ya shiga jarabawa, ko da wace irin madda za a ba su, ba addinin ba ne eh, amma an haɗa shi da Allah, ya san me zai faɗa ma Allah. Kana tsammanin zai zamo daidai da yaron da bai san komi ba sai aikin banza, bai san komi ba sai waƙe-waƙe, bai san yanda ma zai fuskanci Allah ba? Zai je jarabawa yana cikin tsoro saboda bai san Allah ba. To kenan in kana son ci gaban karatun ɗanka na ekol, ci gaban karatun ɗanka na duniya, yi ƙoƙari ka haɗa shi da Allah, yi ƙoƙari ka haɗa shi da Alƙur'ani, yi ƙoƙari ka haɗa shi da wannan makarantu wanda ke nuna ma ɗanka Allah. Karatun ma nashi a nan ne zai ci gaba. Sannan wannan duniya da take ruɗe kamar yadda kuka gani, mutum zai yi dukkan abin da ya kamata ya yi, sai ya ga kawai al'amuran sun zo sun ɗinki, matsaloli su fuskanto yaron nan. Abin da zai fidda shi shine sanar da shi Allah da kai, nuna mashi Allah da kai, ya tunkari gabas ya ga ta ɗinke, yamma ta ɗinke, gusun ta ɗinke, arewa ta ɗinke. In bai san Allah ba, in bai kashe kanshi ba, to ciwon zuciya zai kama shi ya zama sanadiyyar karewar rayuwar shi kenan. Amma in ya san Allah, hankalin shi kwance. Duk mugun abin da zai fuskanta na rayuwa ya kai ka shiga wani wuri, kogo, dutse ya maka kabari ciki. Haka wasu suka zo suka shiga wani wuri za su fake, kawai dutse ya zo ya masa kabari wurin. Su dai ba su iya tunkuɗe shi, in kuma suka tsaya cikin wannan kogo, mutuwa tabbas. Saninsu da Allah, yaya ake mu'amala da Allah, suka ce kowa ya diba aikin da ya yi don Allah, mu roƙi Allah da shi.
Allahu akbar.
Haka suka rinka bi ɗaya bayan ɗaya, wannan ya yi addu'a, wannan ya yi addu'a, sai dutse ya matsa. Wannan in yayi sai dutse ya matsa. Na ƙarshen da ya yi dutsen ya faɗi, suka fita suka tafiye su. To dukkan mugun abin da za ka fuskanta na rayuwa, addu'a ita ke zaɗa wannan mugun abin nesa gare ka, kamar yadda ta girgiza dutse ta jefar da shi, suka fita daga cikin bala'in da suke ciki. In baka haɗa ɗanka da ire-iren wannan makarantu wanda za su koya mashi azkar ba, wanda za su koya mashi yin sallah akan lokaci, ta kaka zai fuskanci musibu na rayuwa? In ka haɗa shi da Allah ne da irin wannan makarantu, aka koya mashi al'azkar wanda ke sa a karɓi addu'a, a nan ne ake koya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace da'watu dhinnun ismullahi al'azam ne, suna ne na Allah mafi girma. Duk wanda ya roki Allah da shi, sai Allah ya karɓa mashi. Farkon yanda ya wannan addu'an, me ya faru gare shi? Kifi ya haɗe shi. Kai in kai ne ko ni ko waɗanda ke waje suka ga kifi ya haɗa mutum, na waje sai dai su jefo da lakkafani, kai kuma na cikin cikin kifin tsoro ma zai da kashe ka. Amma wanda ya san Allah ne ke cikin cikin kifin, ba abin da ya yi sai kama Allah.
Ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ba wani abun bauta da cancanta sai kai ya Allah, tabbas ni ina daga cikin azzalimai. Haka wannan kifi ya zo ya amayar da shi bakin teku. Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan tasbihi ya sanya roki Allah ba, ya ce la ilaha illa anta subhanak, wannan tasbihin da yayi, Allah ya ce da ya zauna cikin cikin kifin nan har ranar tashin, ranar da za a tada mutane da ranar tashin alƙiyama. To don haka riba a wannan duniya tana nan wajen saninka da Allah, kaka za ka bi Allah, yaya za ka roƙi Allah, me za ka faɗa ma Allah, sai ka ga ka rayu a wannan duniya, karatun da kake nema ya yi kyau, inda ka so kake so ka kai a wajen wannan karatu ka kai, kuma duniyar ta zo maka ko ba ta so ba. Haka annabi ya ce duk wanda lahira ta zamo ita ce abin manufar shi, ita ce damuwar shi, Allah maɗaukakin sarki zai tattaro mashi dukkan al'amuran shi wuri guda. Allah ya sa mai wadatar zuci, duniyar kuma ta zo mashi ko ba ta so. To amma wanda ya mai da duniya gaba, na sa ɗana école kaza, ina biya mashi kaza, suna da ƙwararri kala kaza, haka zai zo duka ya ɓata mafi tsadar rayuwar shi kuma ba inda yake. Allah maɗaukakin sarki ce duk wanda duniya ta zama ita ce ƙarshen manufar shi, to Allah maɗaukakin sarki zai watsa al'amuran shi kuma ya sa mai talauci gaba ga idan shi. Yana samu amma bai gani yana samu, sannan kuma bai isa ya samu abin da zai samu ɗin ba sai abin da Allah ya kadarta mashi. Saɓanin wanda ya sa Allah gaba, wanda ya zamo lahira ce ita ce abin neman shi, Allah maɗaukakin sarki zai tattaro mai al'amuran shi, duk abin da ya sa hannu sai ka ga yana tafiya. Sannan kuma duniyar ta zo mace ko ba ta so. To don haka nasiha ita ce ba makarantu baya da ake lokacin da école ta fara. Za ka ga lokacin da ake cikin hutu, kowa yana gaugawa ya zo ya kawo 'ya'yan shi makaranta. Amma hutu yana ƙarewa, sai ka zo makaranta ta Alƙur'ani, makaranta wadda ake koya addini, makaranta wadda ake koya zikiri, kamar yadda kuka ji zikiri yana bin mutum duk inda ya tafi. Sai ka zo ka tar da ba kowa ciki. Mutane sun jaye 'ya'yansu, sun maida su inda za su je su yi karatu na duniya, saboda wannan karatun sun ga ana biya in mutum ya yi shi. Wannan kuma a tsammaninsu Allah kaɗai ne zai biya baka kawai. Sai ka ga an bar yara école, maganar su zo su ci gaba da karatu ba ta taso ba. A da karatu sau biyu ake, safe da marice. Mutane duniya ta dame su fiye da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna haula'i yuhibbuna al'ajila wa yadharuna.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Allah ya ce kaga waɗancan shine mafiya yawan mutane, yuhibbuna al'ajila, abinda suka fi so shine duniya wadda take magaugauciya, wanda mutum yanzu abin duniya zai zo ya samu ya ce can.
Allah yake wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, za su bar wani yini wanda yake mai nauyi a bayansu. To mutane suna ganin sakamako na duniya ajil ne, yanzu yanzu mutum zai samu abin da yake so. Don haka sai su ɗauki 'ya'yansu kawai su maida su inda za su samu wannan duniya. Makaranta kuma ta Alkur'ani ana ganin li wajhin lahi ne, ana yi ne don Allah, sakamako sai a lahira. Ita kuma lahirar daman ba damun mutane suka yi ta yi ba. To shikenan sai zamana an bar rayuwa wadda take ta dindindin, an riƙe rayuwa wadda take ta duniya. To a da karatu so ɗaya ake, so biyu. A da karatu ana yi ne so biyu, safe da marice. Su kuma mutane daman duniyar ta dame su. To don haka sai makarantu na Alkur'ani ake watsi da su, saboda su ba su kawo sakamako magaugauci. To a yanzu kana da damar ɗanka ya haɗa duka, safe ya je karatu na neman duniyar shi, da marece ya je karatu wanda zai haɗa shi da Allah, wanda duniyar tashi ma ba za ta yi kyau ba sai da wannan karatun, sai da sanin shi da Allah. To don Allah kai uba kana buƙaci da a maka nasiha na ka haɗa ɗanka da wannan da wancan. Sun dawo sun gaji, wallahi suna da lokacin da za su bacci ɗan kaɗan a tada su, kuma ƙwaƙwalwarsu tana iya haɗa duka ababe wanda ɗan adam ke amfani da shi a cikin ƙwaƙwalwar shi kaɗan ne in aka kamanta da abin da ƙwaƙwalwar shi ke iya ɗauka. Duk waɗannan ababen da kake gani, zai iya yaron ya zo ya yi karatu na ekon ɗin, ya iya komi da ake so ya iya, sannan kuma ya zo ya yi karatun na Alƙur'ani da na musuluncin da na addinin, ya iya dukkan abin da ake buƙatar ya iya. Mafiya yawa ba mu sanin malamai na duniya, amma malamai waɗanda suka yi fice a wannan duniya, ba ina magana akan Nijar ba kenan, ƙasashe na Larabawa, sai ka zo ka tarda wasu su manya-manyan likitoci kuma manya-manyan malaman addini. In ka je wajen likitanci sai ka zo ka tarda babbar jami'a a ƙasa irin Misra. Ka san in aka ce ilimi dai, in aka ce maka irin ƙasa ta Misra wajen ilimi, to shikenan. A yanzu su ne ke fidda ma mutane. In ka fidda ƙasashe wanda suke na Turawa da sauransu, za ka ga suke fidda ma mutane likitoci. In Saudiya za ka je, sai ka tarda masu aiki na likitanci, masu aiki na kaza, dukkan su suna zuwa ne daga ƙasashen Misra. Za ka zo ka tarda babban malami a inda ake koyar da likitanci, sai ka zo ka tarda malami ne kuma na addini, shi ke koya addinin Musulunci. Ka samu babban malami wanda professor ne a wajen ɓangaren gidan gona, sai ka zo ka tarda babban malamin addinin Musulunci ne, babban malamin sanin halayyar ɗan adam, sai ka zo ka tarda babban malamin sanin addinin Musulunci. Da a ce kuna sanin malaman da ke waje, da na zana maku. In ka ce gidan gona, Ustaz Doktor Abdul Maksud babban malami ne na gidan gona. Wani abun in yana muhadara an ce kaza yana maganin kaza, zai ce maka na gwada shi na ga kaza kaza ne. Duk tsiyarka kuma baka kai shi sanin Alƙur'ani ba, baka kai shi har da Alƙur'ani ba. In ka zo wajen hadithi na ma'aiki, duk tsiyarka baka kai shi har da shi ba.
Malamin gidan gona ne. Muhammad Ismail, muna zuwa karatu wajen shi fannoni daban. In ka zo wajen fiqhu shine, wajen ɗabi'u na gari shine, wajen sai daga baya muka san cewa a shi likita ne na halin ɗan adam. To haka za ka zo ka tarda su. Don haka ilimi na duniya bai hana sanin ilimi na addini. Kuma ƙwaƙwalwar ɗanka sai ya iya dukan, kuma a samu saura a cikin ƙwaƙwalwar shi. Don haka ba abin da ya rage maka kai mahaifi sai ka kula da ɗanka na ya iya nan ya iya can. Da a ce za mu fifita, sai mu ce abin da za ka kashe ma ekon na ɗanka, kashe ma Alƙur'ani linkinta. Don wajen Alƙur'ani, wajen addini, wajen azkar, su ne za su sa ɗanka ya ci nasara a wajen duniyar tashi. In ba haka ba, ka kalli adadin samari wanda suka ci ekon ɗin, suka sha wahalarta. In ya buɗe baki, kai ka ce ɗaya ne daga cikinsu. Amma ina ya kai? Yana nan yana neman kuma wani abin da zai yi. In aka ce ka zana adadinsu, ba ka iya zanawa. To a haɗa shi da Allah a gani. Na farko, in ya sa karatun gaba, zai yi najahi ya wuce. In ma Allah ya sa ba karatun ne ɓangaren shi zai yi ba, to duk abin da ya sa hannu a kan shi, a matsayin shi na wanda ya san Allah, yake riƙe da Allah, to duk inda zai fuskanta albarka. In karatun bai yi ba, in kasuwanci ya fara, za ka zo ka tarda ba abin da ke tare da shi sai ci gaba a cikin kasuwancin shi. In wani abu ya sa hannu, to wannan abin sai ya yi albarka. In wani abu ya fara sana'a ce, sai ta yi albarka. Wani aiki yake yi, sai Allah ya samu da albarka a ciki. Kasancewar mutum na Allah ne, shine Allah ke sa mutum albarka a rayuwar shi. In ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. In Allah ya san akwai alkhairi cikin zukatanku, yu'tikum khairan, a wannan lokacin ne Allah ke ba ku alkhairi. Don haka mu kula da kyau, abin da ke sa ka samu cin nasara a wannan rayuwa shine sanin Allah, riƙe Allah, bin Allah. Abin da ke sa ka samu cikas a cikin rayuwarka, rishin sanin Allah, barin Allah, bujire ma abin da Allah yake so. To don haka a yi ƙoƙari a kula da wajen ɓangaren addinin nan. Yadda ka san ba za ka bar ɗanka ya zauna bai tafi ekol ba, hankalinka ba zai kwanta ba in ka ga yana wasa da karatun shi na ekol. To ya zamo irin kwaɗanka da karatu na Alƙur'ani da karatu na Musulunci, inda za a koya mashi addini da sanin addinin shi, sanin hadisai na ma'aiki, sanin yadda zai yi mu'amala da Allah. To wannan kai ya zamo kwaɗanka da wannan ɓangaren ya rage akan kwaɗanka da wannan ɓangaren. Yadda kake neman ya san wannan, kake kwaɗaice da ka zuba ko nawa ne ka zuba. Ku kalli yadda al'amura ke tafiya, kuɗi da ake kashewa wajen gina ekwal ekwal, wadda ababen da za su amfani yaron a wajen aikin shi cikin abin da yake karanta ɗan kaɗan ne. Mafiya yawa harshen da ya iya kaɗai ne ke amfani shi. Inda ma za a kai shi wajen aikin, ba ma abin da ya karanta ba. Wani lokaci aikin banza ne za a koya ma yaron, wani lokaci sakarci ne, wani lokaci abin da ma zai raba shi da Allah za a koya mashi. Amma ga ƙaton gini, Ga ababe wanda suke da jin daɗi, ga kuɗi a zo a zuƙa, kuma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufinka da sai ka zura kanka cikin wannan, kuma ka zo ka zuba kuɗin inda kuma ya kamata ka kai kuɗin naka su amfane ka, su amfani ɗanka duniya da lahira, kuma ka ƙi kaiwa. Wannan ke sa sai ya zama na an samu samari wanda suke ba Allah a kansu, ba su ma san Allah ba, balle su zo su yi sallah inda ake bauta ma Allah, to balle su san cewa abin da ya fuskanto su ya kamata a ce su roƙi Allah kan shi, ba wannan akan su kurum. Amma wannan ɓangaren na ɓangaren da aka koya ma addini, aka koya mashi Allah, aka koya mashi azkar, aka koya mashi addini, wannan ba wannan duniya ba wanda zai samu ci gaba da cin nasara ga dukkan abin da ya samu hannu, lahira ma kai ne wannan ɗa in ka tafi sai ka yi mamakin abin da za ka gani a can. Saboda za ka iya zuwa ka da matsayi a aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai ka san wannan aiki baka yi shi ba, ka tambaya ta ina na samu wannan, sai a ce maka albarka na addu'a wanda ɗanka ke maka ne bayan mutuwarka, shi ya kawo ma wannan matsayi, ba aikinka ba ne. Ina ake koya ma yaro ya yi ma baban shi addu'a? A makaranta. To in kana son ɗanka ya san Allah, ya rinka binka da addu'a, to i ƙoƙari, ba mu ce ka fidda shi daga karatun shi na duniya ba, amma i ƙoƙari ka haɗa shi da Allah wanda zai zamo bayan ka mutu wannan yaron zai amfane ka. In kuma baka yi haka ba, to za ka sa shi wurin da in ba da rahama ta Allah ba, tsinuwa ta Allah za ta rinka binka a kabari. Dan haka dai ina ga a taƙaice, na ga kamar lokaci ya kawo, ya kamata a ce an daidaita rabi da rabi, yanda za ka mai da hankali wajen wannan, ka mai da hankali wajen wannan, yanda za ka zuba kuɗi wajen wannan. Ka ga makarantar ma ba ta da irin tsadar da su wannan ekon suke da ita, amma ɗan abin da za a ɗan ba malamin nan wanda bai kai ya kawo ba, shi ne kamar ake ba da shi tare da ganin ƙyashi. To da mutane sun san albarka wadda ke cikin irin wannan makarantu, da yanda wannan makarantu za su sa duniyan ma ta samu gare ka, da ba wani ɗan adam wanda zai ɗauki ɗan shi ya sa shi ekol kawai ba tare da ya sinka mashi ba da karatu na Alƙur'ani. Don haka anan da ya kamata a dakata saboda lokaci ya ja, sai in Allah ya yi wata haɗuwan raithama naltaqi. Nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.
جزاكم الله خيرا.
وجزاكم الله.